Ni President Bashir Mutari na tabbatar da cewa rashin ilimi shi ya addasa fitina a cikin Afirka. Rashin ilimi shi ya addasa fitina a cikin Afirka. A ciki akwai rashin zaman lahiya. Idan muka ɗauka alal misali, yau fitintunu sun fi tashi a ƙauyuka. Duk wata ƙungiya mai tawaye da gwamnati ko kuma ƙungiya ta ta'addanci baka jin soma wata a birni. Sun fi tashi a cikin ƙauye domin a nan ne gwamnati ta yi watsi da ilimi. Ba su da makarantu isasshu. Sai ka tarda babban ƙauye da makaranta guda, wani ƙauyen ko makarantar babu. Ga mu da yara tubarkalla. Gwamnati ba ta ɗauki mataki ko guda domin dakatar da wannan, ba ta ɗauki mataki ko guda domin wadatar da ilimi ga wannan yara. Ilimi sai ya dawo ga birni. To wannan kasawa da gwamnatin baya ta yi wajen bayar da ilimi ga al'ummar karkara yau shine ya saka mu cikin wani yanayi na ta'addanci a nan yankunan gana na Afirka. Domin na tabbatar da wannan kokowa ta rashin ilimi da shugabanninmu suka yi watsi a kanta yau shine ke addabar mu akan rashin kwanciyar hankali ga gwamnatinmu da ma al'umman ƙasa. Maƙiyanmu ko ke amfani da waɗannan mutane domin biyan wasu buƙatunsu. Rashin ilimi yana iya mayar da mutum dabba. Rashin ilimi yana sa ɗan adam ya aikata mummunan aiki. Rashin ilimi shi ke sa mutum ya kasa gane daidai ya kasa gane ba daidai ba. Don haka ina kira ga shugabanninmu na Afirka da lalle in muna so mu kawo ƙarshen ta'addanci a nan Afirka, to ya zama wajibi mu yi yaƙi akan jahilci musamman ga ƙauyuka. Insha Allahu in dai shugabanninmu suka tsayin daka akan yaƙi da suka yi yaƙi da rashin ilimi a wannan jihohi namu na ƙauyukanmu na Afirka, to insha Allahu ina da tabbas in cewa nan ba da jimawa ba Afirka za ta rungumi zaman lafiya mai ɗorewa. Su kuma maƙiyanmu munafukai masu addasa wannan fitina za su ji kunya, ƙaryarsu za ta ƙare, sai dai in mutanen su za su ringa ɗaukowa daga jirgi su sabko su cikin ƙasar mu ta Afirka domin su tada mana hankali. Amma ina da shaidar cewa al'ummar ƙasar mu sun ƙare yaƙi a nan ƙasa, sun ƙare kashe rayukan al'umma ƴan uwansu a wannan ƙasa. Don saboda haka ne nike yabawa a bisa wannan program da kuka ɗauka, President Bazoum Mohamed. Wannan program da kuka ɗauka bisa kan tarbiyya, to lalle a ba da ƙarfi wajen karkara don magance da wannan matsalar da ke ci a wannan lokaci. Bayar da ilimi ga al'umma shine zai iya hudda mu daga fitinar da ke damun mu a wannan lokaci. President Bazoum Mohamed, yaƙin yau da gobe ba zai iya hudda mu daga wannan mawuyacin hali na ta'addanci a nan Niger, in dai ba mu mai da hankali akan bayar da tarbiyya ga wannan mutanen na karkara. Don haka, don haƙa zaman lahiya mai ɗorewa a nan Niger. President Bazoum Mohamed, wa'annan mutanen da ke yaƙin mu, wa'annan mutanen da ke yaƙar mu a kowane lokaci, 'yan Niger ne, mafi yawancinsu manoma ne da makiyaya. Amma matsalar rashin ilimi shi yasa yau maƙiyanmu ke hura musu kunne akan yaƙanmu, akan kashe rayukan al'ummar Niger. President Bazoum Mohamed, ina roƙon wannan gwamnati ba za ta yi amfani da shekaru wajen saka yara da uwaye makarantu domin yaƙi akan jahilci. President Bazoum Mohamed, yau sakaki ga tarbiyyar yaro shi ke saka yaro zama yaron banza. Haka sakaki ga gwamnati wajen ba da ilimi ga tarbiyya yana iya jawo fitina ga gwamnatin da ma al'ummata. Allah Ubangiji ka kare mana ƙasar mu Niger da ma al'umma Afirka waɗanda suke cikin wannan fitintunu a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.